Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato a leƙe-leƙe na da hange-hange na da lissafe-lissafe na, a nawa ra'ayin, na hango wa APC wani abu. A gaskiya idan APC ba ta yi hankali ba, ba ta kuma ƙara tunani ta yi nazari mai kyau ba, za a zamto kirarin da ake yi wa PDP a baya, wanda ake cewa shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta PDP ko? To a gaskiya na binciko abubuwa da yawa, na leƙo abubuwa da yawa, na kuma gano wasu abubuwa masu ɗan yawan gaske. A hakan ma kuma ni abin da yake ƙara bani mamaki ko kuma yake ƙara ruɗar da ni, shi Bola Ahmed Tinubu ɗan siyasa ne cikakke. A baya an ce Buhari baya magana idan ya baka amana. Kuma Buhari ba ɗan siyasa ba ne, yanzu mun kawo ɗan siyasa, yanzu siyasa za a yi. To amma kuma a nawa tunani da hange-hange da nawa lissafi da nawa ra'ayin, a gaskiya na gano wasu abubuwa da ake so a yi amfani da wata dama domin a naskara ko a illata ita jam'iyyar APC idan ta ba da ƙofa 'yan waje suna shiga suna fin 'yan gida mutunci da kima, wanda ba su wahala ba su suke shigowa ake yi da su, wanda suka wahala har yanzu suna rayuwa irin ta barzaku. Su ba jihar, su ba a wuta ba, su ba a aljanna ba, ba su san menene makomarsu ba. To, yanzu ɗan ƙaramin misali da zan bayar, na hango wani abu a siyasar da take faruwa a Kano. Duk abubuwa da ake wa Ganduje, da a'a an kai ƙaran Ganduje, za a binciki Ganduje saboda ya kadarorin gwamnati da yawa, a'a kuɗaɗen gwamnati da yawa, da shi da wasu muƙarrabansa. Jam'iyyar APC, ina so ki bani hankalinki. Bola Ahmed Tinubu, ina so shi ma wannan saƙo ya iso shi. Su Kwankwaso da su Abba ɗin gabaki ɗaya, gwamnatin jihar Kano da ita jam'iyya ta NNPP tana amfani da wani dama wanda ni nawa tunani ne, domin akwai wani alkawari da aka yi da ita na za ta dawo jam'iyyar APC. To wannan abubuwa da suke ta faruwa da Ganduje da kuma gwamnatin da ta wuce ta Ganduje da kuma ita jam'iyya ta APC a jihar Kano, number one shugaban ƙasa, suna amfani da wannan dama da abin da suke wa Ganduje saboda su ce shugaban ƙasa ai ya zaɓi Ganduje, ya ƙi ya zaɓi gwamnatin jihar Kano, ya ƙi kuma shi ya zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya bi bayan Ganduje, don haka ba za su dawo cikin jam'iyyar APC ɗin ba. A nawa lissafi, kar a min mummunan fahimta. Wannan abu duk da ake, ana neman yadda za a yi a samu matsala, a yi faɗa tsakanin NNPP da APC a jihar Kano, saboda su NNPP sun yi alkawarin cewa za su dawo cikin jam'iyyar APC kuma ba sa so su dawo ɗin. To meye zai hana su dawowa? Tunda sun san sun ɗau alkawari, sun ɗau cewa lallai za su dawo jam'iyyar APC, kuma abin ya ba mutane da dama mamaki har yanzu ba su taho ba. Ba wai kuma suna so su taho ba. To tun da dai haka ne, bari su yi tunani da nasu basirar. Shugaban ƙasa da ita jam'iyyar APC gaba ɗaya na su kusan da haka nawa tunani. Amfani da za su yi da tasu basirar, yaran Kwankwaso za su dinga faɗa da yaran Ganduje. Sannan ta wani gefe za a ringa faɗar jam'iyyar APC da kuma NNPP a jihar Kano. Ba don komai ba, saboda shi shugaban ƙasa za a ce ya bi bayan Ganduje, ya ƙi ya goya musu baya, tunda ya zaɓi Ganduje, shikenan ya je shi da Gandujen su ba za su dawo jam'iyyar APC ba. Da haka ina so jam'iyyar APC ki gane cewa wannan wani game aka shirya na siyasa. Sannan shugaban ƙasa, ina so ka gane cewa wani game aka shirya na siyasa. Sannan still ina so 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano kuma ku nutsu, ku bi a hankali. Domin babu yanda za a yi su yi nasara in ba sun tada irin waɗannan abubuwa ɗin ba. Saboda a samu ƙarin rashin jituwa tsakani, domin su yi zamansu a jam'iyyarsu. Idan har kuka bar hakan ta kasance, To ya kamata ku gane cewa za a ɗauke ku a matsayin 'yan siyasa da za a yi wa ritaya, saboda suna yin beating brain ɗinku. To da haka suna ta takalan ku, za su dinga tsokanan ku. Ta ina za su shiga domin su takule ku? Ta ina za su leƙa domin su yi abin nan, domin su nemi yanda za a yi ku mai da martani, ko kuma su neme ku da faɗa, kuma ku mai da martani bisa faɗa da a bin doka da sauransu. A zo kuma a yi ta hayaniya, ana ta hargitsi. Ta wani ɓangaren su yi amfani da dama, idan Allah ya sa muna raye 2027, still su yi amfani da wata dama. Ai ita gwamnatin da ta shuɗe ta Ganduje ita ta hana Abba ya yi aiki, don sun yi ta fitina talakawa. Don haka kuma ku yi hankali, ku aka fi raina wayo, more especially talaka, ku aka fi raina wayo, ku aka fi raina wayo. To da Allah ya kamata mu ringa fahimta, mu gane cewa fa shi wannan rainin wayo da ake mana, kan mage ta waye. Da haka duk wasu ƙofofinku da duk windunanku da duk wasu ɗan lungu da saƙuna naku, jam'iyyar APC ta jihar Kano, ku kule su, ko da an takale su, ku kawar da kanku, domin suna so a hargitse, ta ruɗe, ta dame. A ce shugaban ƙasa bi bayan APC, to zai ƙi jam'iyyarsa ne ya so wata jam'iyya? To da haka wannan faɗan shugaban ƙasa faɗa ne naka, faɗan jam'iyyar APC ne, faɗa ce kuma na yadda za a yaudari talaka, a ce ai jam'iyyar APC a baya ba su bari muka yi mulki yadda ya kamata ba da sauransu. Sannan kuma su faɗa ce wadda su suna so su zauna a cikin jam'iyyarsu ta NNPP, ba sa so su dawo APC. Da haka ina so a kai zuciya nesa, a ƙara nazari da tunani. Wannan fahimtar Khalid Nafada ne. Hali da muke ciki da iftila'i da muka shiga da halin ƙalu inna lillahi da muke ciki na tsadar rayuwa, muna yin addu'a ba don halayenmu ba, muna tawassuli don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ba mu isa ba, kai ne isasshe, kawo mana ƙarshen su. Allah, don hasken zatinka, don isarka, don mu'ujizarka, don karamarka, ya Allah, kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, kashe-kashe, tsadar rayuwa, masifu da bala'i da suke fawa al'ummar Najeriya. A sace wannan, a kashe wancan, a ƙona wayannan, a ƙona wa'ancan, a sa wuta kaza, a bar wuta kaza da sauransu. Ya Allah, ba mu isa ba, kai ka isa, ka isar mana don isarka. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suke waɗannan abubuwa, in ma akwai waɗanda suke saka su, Allah Ubangiji ka haɗa su, ka hantsula su, ka sa su ta kashe junansu, idan ba masu ganewa ba ne. In ko masu ganewa ne, Allah Ubangiji ka haɗe ga baki ɗaya, ka haɗe mu da mu da su ɗin, su ci gaba da zamtowa a cikin al'umma, suna tafiyar da rayuwarsu a yanda suke so ba kamar yanda ke faruwa a baya. Amma fa nan ma a yi hankali. Amma duk da dai muna addu'a, addu'a ita ce maganin komai. Kuma wannan abun still yana ƙara rusa jam'iyyar APC, ana ƙara mata baƙin jini bisa irin ababe da ke faruwa. Ya kamata a yi tunani da kyau kuma a ci gaba da addu'o'i. Ba mu da abin da ya kamata mu yi a yanzu banda addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen fitintunu da masifu da waɗannan iftila'i da muka tsinci kanmu a ƙasar mu ta Najeriya, da dukkan sauran rashin tsaro, fitinoni da karatu wasu wurare ba yiwuwa a arewa da sauransu, wanda a can kudu ba mu ji labarin an rufe makaranta ko ɗaya ba saboda abubuwan da ke faruwa a ɓangaren su na tashin hankali. Yanzu waɗannan yara da aka abubuwa ya faru da su, yanzu an sa musu fargaba a ransu wanda har abada ba za ta iya fita ba. Kuma kar a yi tunanin cewa su ma za su zo a yanzu ce za su shiga abu. Jama'a, Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, Allah ya mana tsari da kariya, Allah Ubangiji ya yaye mana dukkan fitinu da damuwowi da suke cikin mu, da wannan tsadar rayuwa da rashin abun yi da talauci da fatara. Allah, kai ne isasshe, ka isar mana don isarka, kawo mana ƙarshen su. Assalamu alaikum warahmatullah.